يا طيبة يا طيبة يا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله آخر الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina muku marhabin, wato wadda suke cikin wannan daura mai tarin albarka, darasi sunna, da fatan wato an ga maraice lafiya, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan maraice, sharan da ke ciki Allah ya tura mana shi. Ina muka fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ni ci gaba da nasihar da mun ka saba kullum insha Allah ta'ala, gwargwadon abin da Allah bara, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu akan wasu abubuwa wanda suke bata mana aikinmu, suke bata mana addininmu, za su suke sa mu yi asara, Allah kare. Don haka Allah ya ja hankalinmu mu ƙoƙari mu nisanci wannan ababe don saboda kada mu kasance cikin masu hasara. Kamar da ya zo cikin faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, ana aghni shuraka an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala ce ni na wadatu daga shirka, ma'ana na fi ƙarhin a haɗa ni da abokin tarayya, shine shirka. Ni na fi ƙarhin a haɗa ni tare da wani abokin shirka, abokin tarayya. Don haka Allah ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, kaga aikin nan ya zama kowane iri ne na ibada na, ya shahi sallah ce, zakka ce, azumi ne, karatun alkur'ani, addu'a ce, wani aiki ne kai wanda ka yi ƙoƙari ka saka wani tare da Allah, wanda ka haɗa kai ma Allah kishiya tare da wannan dan neman biyan buƙatarka. A'a, kila addu'a ce za ka yi saka shiga kiran sunayen wasu aljannu da nufin su biya ma buƙata. Sallah ce ka yi sai ka roƙi sunayen wasu aljannu ko wasu mala'iku da suna biya ma buƙata. To duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa Allah da wani ciki ne a wajen neman biyan buƙata, Allah ya ce taraktuhu wa shirkahu, na bar shi da shi da abokin tarayya, ba ni ba shi. Rawa Muslim, Muslim ya rawaito wannan. Yace la'alamanna aqwaman ya'tawna yawmal qiyamati bi hasanatin amsal jabali sahamatin bayda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na san akwai wasu mutane wanda ranar tashin alkiyama za su zo da aikin su na ƙwarai, aikin su ya yawa, ya kai girman wasu manyan duwatsu, wasu manyan duwatsu wato farare. Ya ba da misali a can cikin ƙasar Makka da wasu manyan duwatsu, ya ce na ladansu ta kai kamar haka nan, amma saboda sun ɓata aikinsu, sun haɗa Allah da wani, su ma Allah tarayya a wajen wannan Allah, wajen wannan aiki, sai Allah ya ce fayaj'alaha Allahu haba'an mansura. Allah ce ya sanya wannan aikin ya zama ƙura abin sheƙewa, ga tarin lada mai ɗimbi yawa, amma kuma ba amfani. An yi aikin da yake ba dan Allah an kai shi ba, ƙarshen da sai aka yi asara, Allah ce bai karɓa ba, ya mai da wannan aikin ƙura abin sheƙewa. Shi ne ce a wata aya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, kamar da zuwa cikin suratul Najm farka ne ya ce sun aikata aiki, gashi aiki na ƙwarai daidai a su samu lada, amma ina Allah ya ce duk tarin aiki nan sai muka mai da shi kura abin shagiya. Ashe duk abin da za ka yi ka tsaya kai saboda Allah, ka yi domin Allah shi kadai don ka samu lada. Kada ka yarda ka yi wahala, ka yi ta tsayuwar dare, ka yi ta karatun Qur'ani, ka ta ayyuka da dama masu amfani, ƙarshen da sai ka lalata wannan aiki bai yi ba. Qala Thawban ya Rasulullah, Sifhum lana, jallihim lana, alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Daga ciki sai wani sahabi da ake cewa Soban, Allah shi ƙara da shi, ya ce ya manzon Allah, siffanta mana waɗannan mutanen, kwatanta mana, tsawaita mana bayani, kai mana bayani mu gane wani irin mutane ne ko wani irin aiki ne ya kai halaka su haka, alhali mu ba mu sani ba, ga mu zuma fada cikin wannan. Kala, sai ya ce amma innahum ikhwanukum, lalle su wannan mutane wasu ƴan uwanku ne, suna cikin ku, wa min jillatikum, suna cikin ƙarfafenku, matasanku masu ƙarfi. Wa ya'khuzuna min al-layl kama ta'khuzuna, suna ɗaukar dare suna yin nafiloli kamar da kuke yi, suna ɗaukar dare suna karatun Alƙur'ani kamar da kuke yi. Walakinnahum aqwamun idza khalaw bi maharimillahi antahakuha. Amma sai ya kasance duk lokacin da sun ka zo ga wani aiki na wato na mai alfarma na Allah, suka zo ga wani hukunci na Allah, sai su taka dokar Allah, su keta ta yadda suka ga dama. Duk lokacin da suka zo ga hukunci na Allah, ga dokar Allah, sai su taka su yi yadda suka ga dama. Wannan abu shi kai su ga wannan halaka. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsarkake mu ayyukan mu, Allah ya saka da mu kasance daga cikin waɗannan, Allah ya sa mu zama wato mutanen kirki masu yin aikin da Allah zai saka musu aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.